Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdulfx aka King of Northern Sniper Entry. So yau a bidiyon da nake son kawo mana wani abu ne wanda yake zai taimaki new traders wayanda suke da consistency zan ce, ko kuma ce wanda suke da belief ko kuma zeal din, ko kuma wayanda sun iya trading amma kuma ba su da capital da za su yi depositing su fara trading. So a wannan video din zan nuna muku yadda za ku samu free $1,000 ko $3,000 ko $2,000 wanda za ku yi trading. At the end of the day kuma za ku yi withdrawing wannan profit ɗin, ko kuma za ku samu certain percentage based on wannan profit ɗin da kuka yi making. So kamar yadda muka sani, brokers na nan da dama wayanda suke suna offering competition, wanda in kai passing competition ko kuma kai making some certain percentage a competition ɗin nan, za su baka profit split from profits ɗin da kai making, ko kuma from wannan amount ɗin da kai making a cikin wannan trades ɗin da kai taking. Wasu kuma za su ce sai ka hitting certain lot size sannan za su baka. So in this case za mu looking into one broker wanda ake kira RoboForex. So RoboForex dai forex broker ne wanda ya daɗe, zan iya cewa kusan for more than 5 years yanzu nan na san da wannan broker din, but amma sai dai ban taɓa amfani da shi ba, bari in ce na san how good they are, but amma definitely na san RoboForex ya daɗe kuma a broker ne wayanda suke sun daɗe suna operating a forex industry. So in this case abin da suke shine suna organizing competition. Akwai weekly competition, akwai monthly competition, akwai daily competition ma wanda yake every Wednesday suke ba da wannan competition ɗin nan. So in kai winning competition din ko kuma ka zo first 10 of wannan competition ɗin nan, za su baka some profit a cikin wannan kuɗin da suka ware na competition. So in that case zan nuna muku yadda za ku yi using nashi da kuma yadda za ku yi setting up wannan competition din domin ya zama cewa kun yi participating into wayannan competition din. Sannan kuma zan yi dropping link da za ku bi ku yi registering wanda zai kawo ku direct zuwa wannan site nan domin ku yi registering. Zan yi dropping link ɗin a description so that sai ku je description ku je ku yi using link ɗin ku yi download, ku yi registering competition. So kamar yadda muka gani a nan wurin nan, akwai lot of adverts da suka sa wurin nan, suka ce "Join RoboForex partner group," which is for the partnership, sannan get up to $1 million cash prize. Sannan suka ce "Save your time, invest in top strategies" da sauransu. Duka wayannan they are all part of their adverts. And in muka duba za mu ga cewa suna da different types of account wanda suke offering. Akwai prime premium condition, akwai ECN, sannan akwai stocks account wanda ke for stock trader. Sannan muka duba minimum deposit nasu is $10 apart from stock account, which is $100. And for ECN account for $10 is something wanda yake is very very good, kuma we can take advantage of that. Sannan kuka duba nan za ga platforms da suke shi MT4, MT5, web trader da sauransu. So and then abin da nake so mu duba at the very bottom shine muna so mu duba regulation nasu. First za mu ga regulation nasu. So though ba wannan shine abin da ya kawo mu for wannan video din ba, but amma I think it's good. Kamar da muka gani, winner for more than 10 prestigious award, which shows that yeah, definitely they've been there kuma they operate legally. So let's forget about wannan abin. So the first thing abin da ya kamata ku yi kuka ya kawo ku wannan site din shine za ku zo open account. In kuka zo wurin opening account, za ku yi registering just like kamar yanda kowa da kowa yake registering in za ka registering on a broker. So haka nan za ku yi registering, za ku opening account da site din, which is the RoboForex. So sannan kuma kafin ya zama cewa kun yi participate a wannan competition din, dole sai kun yi verifying account ɗinku. Mun gane ku, dole sai kun yi verifying. So in kuka yi opening account ɗinku, in kuka gama registering, to already na riga na yi creating account, na yi verification komai. So abin da za mu duba nan shine kuka riga kuka yi registering account ɗin, za ku iya zuwa nan wurin profile, sai ku zo verification. So kuka zo wurin verification, za ku iya using national ID card naku da bank statement, that's bank statement naku kenan.
Sai ku yi snapping, ku yi uploading. Kamar yadda kuke gani, email verified, ID slash passport verification verified, address shi ma verified. So everything a nan wurin nan is verified. So na yi verifying komai. Sannan in muka dawo first page wurin accounts, in muka zo wurin account, za ku ga cewa wayannan su ne competition account and challenge account guda ɗaya, biyu, uku, guda huɗu. Wayannan su ne challenge account. So sai wannan account wanda yake is a percent account, wanda in ka buɗe, in ka register in, I think account wannan shi already yana nan. So kamar yadda muke gani, akwai wannan first contest account ɗin nan wanda yake is a king size. Za mu zo je mu duba yadda za mu gani da rules ɗin account ɗin duka, da I mean rules ɗin competition ɗin duka. So kamar yadda muke gani, za mu ga king size account wanda yake shi is a $1,000 challenge account ne. Sannan akwai demo forex wanda yake is $5,000. Sannan akwai another demo forex a nan which is 3,000. Sannan akwai trade day which is 1,000. So in kuka gama registering account ɗin, kuka yi verifying, kuka yi komai, za ku zo wurin funds, I think, no, okay. Za ku zo wurin accounts ɗin nan. So kuka zo wurin account, za ku ga contest, za ku ga a contest account. So za ku clicking contest accounts ɗin. So kuka clicking a nan wurin nan, already zai nuna muku inda za ku je ku creating profile na contest naku. So nan ya ce mu you already in all current contest. So saboda na riga na yi, but amma za ku creating, akwai inda zai nuna muku inda za ku creating contest name naku, ma'ana sunan da za ku dinga using nashi wurin contest ɗin. So in kuka gama, in kuka clicking wannan, sai ku clicking wurin contest ɗin nan. So in muka zo wurin contest ɗin, za mu ga cewa kamar yadda nuna mana ɗazun, muna da different types of account har guda huɗu, wayanda wayannan ga account number ɗin, ga balance ɗin, ga opening dates, ga type of contest ɗin, ga competition ɗin. Sannan in baka so kai participate, za ka yi leaving competition ɗin. So za mu bi kowanne contest ɗaya bayan ɗaya mu gani. Kamar yadda na kuke gani, verification ɗina is done, sannan nickname ɗina is registered already. So everything a profile ɗina is already registered. So za mu duba farkon contest ɗin nan na farko, which is demo forex ɗin nan. So za mu duba demo forex ɗin so that sai mu ga yadda contest ɗin yake shi. Okay. So kamar yadda muke gani, demo forex, za mu ga participate, za mu ga rules da kuma rating, sannan za mu ga prize funds. So wannan $3,000 shine za su sharing ma mutane, first 10 people da suka yi winning su ne za a sharing ma wannan $3,000. So kamar yadda muke gani, currently 13 days ya rage a contest ɗin ya kare, and this is the first person who is on top, wanda shine yake topping with a profit of around $13,761, which I believe, account of, I don't know, is around 3,000, I think. Aggressive trader, maybe definitely they can hit one targets in easily in a short period of time, ko kuma within 30 days. So kamar yadda muke gani, za mu ga follow by wannan second person 13,000, third person 12 da sauransu. So muka duba nan, za mu ga winners ne already wanda suka riga suka yi winning back, wanda su ne list nasu kenan. So let's look at the rules. Bari mu looking into rules so that sai mu san me rules ɗin yake magana akai. So in muka duba rules suna nan, za mu ga cewa the time of the con as suka ce the time of the contest, the demo forex contest is held monthly and involves only demo accounts. Competition are held according to schedule. So which means every month ake wannan contest ɗin nan. Every month, in month ɗin nan ya kare, the next month za su yi resetting account ɗinka, sannan sai ka fara participating kuma. But amma on the terms of participation in the contest, yana na farko, number one thing which is very very important shine verification. Suka ce verification of your members area. Dole kai verifying account ɗinka first kafin ya zama cewa ka iya trading ko kuma ka yi participating a contest ɗin nan. Mun gane ko? In your member area, you have to open only one contest account which will take part in all competition. Kamar yadda na ce mana, za ku yi registering nickname, wanda in kai registering wannan nickname ɗin nan, shine zai participating a duka competitions ɗin nan. Mun gane ko? Suka ce initial deposit is 5000. Okay, na ma ce 3000. So wannan contest din zaka fara shi da 5000 ne, sannan in ka kare da highest profit That's when za ka yi taking profits ɗinka out. But sai dai kuma akwai wani abu kuma wanda yake nan. Suka ce initial balance is deposited 1 minute before the competition starts. Mun gane ko? So za su yi depositing account ɗinka 1 minute before competition ya start. Sai suka ce stop out level 20%. Ma'ana ba su so account ɗinka ya je less than 20%. Kamar yadda prop firm suke a ce a loss naka is 10%, wannan is 20%. So ba su so kai losing 20%. Sannan suka ce hedge margin ɗinka is 25%. Leverage kuma is 1 to 100. Account type MT4 demo ECN. Mun gane ko? Trading terminal is MetaTrader 4. So wayannan su ne like some of the terms and conditions. Sannan suka ce total number of open and pending order can't exceed 10. Ma'ana ba za ka iya buɗe trade more than 10 trades at a time ba kenan. Mun gane ko? Sannan the maximum transaction volume is 0.1. Sannan maximum lot size za ka iya buɗe is 0.1. So za ka iya buɗe 0.1 trade guda 10, but amma the maximum da za ka iya buɗe is 0.1. Sannan contest tickers, currency pairs and cryptocurrencies only su ne za ka iya trading. The currency pairs da cryptocurrency. Sannan suka ce at the end of the competition, all open orders will be automatically closed by force. Wannan su za su yi closing, ko kai closing ko baka closing ba, za su yi closing. In case it is technically impossible to close all orders at the same time, they will be closed in turn, and the differences in closing time will not be considered as reason for complaint. So wannan is just like in ka buɗe position naka da yawa and time din is already there, ko da ce baka samu kai closing ba, su za su yi ma closing automatically. Sannan suka ce expert advisory ko kuma script are prohibited. So ba za ka iya using robot ba, ba za ka iya using wani script ba. Sannan close family members and affiliated persons are not allowed to register and or participate in the same competition. So wai like wani dan uwanka ko wani friend naka da kake very close to him ba zai zama cewa ya participate ba, amma wannan bayan da za su sani, since kowa na da phone nashi, sai dai kawai in kai login double account based on one IP address shine za su iya detecting. An gane ko? Za su iya detecting. So wayannan su ne some of the rules na competition din. Sannan sai ya conditions to determine consistent winner. I believe wannan you can go through it by yourself, saboda na ce explaining video din zai iya zama yana da tsawo, but amma the winner is the participant with the largest deposit of the contest account by the end of the contest. Wanda ya zama cewa yana da highest price ko kuma highest account balance, that's the first winner. Sannan the remaining price are defined in the same way for the total ranking calculated. We do not take into account those contest account with the final deposit less than the initial ones. So when duka kamar yadda ce, you can go through them and then you can understand abin da suke a nan wurin nan. So when it comes to the prizes, kamar yadda na ce, first 10 people za su sharing ma wannan $3,000 din. So kamar yadda muke gani, first place za su bashi $700. First place zai winning 700, second place 550, third place 420, fourth place 350, fifth place 290, 240, 180, 130. At last the 10th person shine zai winning $50. Mun gane ko? The 10th person shine zai winning $50. So wayannan duka they are some part of the rules, so za ku iya following rules do, I mean rules domin ku karanta su sosai kuma ku san what they are needed and what they don't need for the competition. So that's it. Wannan kenan for the first competition, which is the demo, which is the monthly competition kenan. Monthly competition, kamar yadda muke gani, participants in wannan first person din in the next 13 days, in ya zama cewa he is still the first person, he is going to win $700, har zuwa wannan the last person, the 10th person wanda yake da $11,500 profit. So wayannan su ne first batch na contest din. So let's look at the second person, I mean second competition. No? But let me looking into the second competition, which is the week with CFDs. I mean, yeah, week with CFDs. So when all you be trading, I think, is only CFDs ne? So let's look at this. So one week with CFDs, I think is a weekly competition.
Mun gane ko? And price da za su sharing ma mutane 10 is $1,500. Kamar yadda muke gani on the list yanzu na, on the list everybody a nan wurin nan, they are just all awaiting participants ne. Mun gane ko? Duka awaiting participants ne. Sannan this is the price wanda zai zama cewa za su yi sharing. So if you look at the rules, kamar yadda muka gani, coming soon in one day left. So kamar yadda muka duba rules din, za mu ga sun ce the time of the contest, week with CFDs contest for demo account is held weekly. So which means it's a weekly. The competition are held from 12 a.m. Monday to 11:59 p.m. Friday server time. That's time na server nasu kenan. So suka ce terms of participating in the contest, kamar yadda muke ganin, verification of your member area, that's the number one thing. Kamar yadda gaya mana, verification shine number one thing kuma is very, very important. So suka ce if you are in your member area, you have to open one contest account, just like kamar yadda wancan first rules in ya applying. Sannan suka ce initial deposit is $3,000. Mun gane ko? Initial balance depends on the minute. Initial balance is deposited 1 minute before the contest starts. So in ya rage minti ɗaya fara contest, za su yi depositing account ɗinka da $3,000 nan. So na stop out level is 40%. So wannan is bigger than wancan na farkon nan, saboda wannan is 40%. Sannan leverage is 1 to $3,000 dollars. Sannan account type is MT4 demo ECN. Trading platform is MetaTrader. So still wayannan su ma you can go through the rules in which I believe rules sun kusan similar to wancan ne, sai dai kawai wayannan is just CFDs ne kawai. So sannan muka duba, za mu ga cewa expert advisory ko kuma scripts, they are not allowed. So ba za ka yi trading da robot ba, sannan kuma ba za ka yi trading multiple accounts a waya guda ɗaya ba. Sannan condition for determining the contest winner, kamar da na gaya mana, wanda yake zama with the highest profit at the end of the day shine zai zama cewa ya yi winning, sun yi winning wannan competition, then the first 10 people. So sannan price of the contest, prize pool of 1,500. Prize pool is distributed between 10 traders of the competition according to their final ranking. Mutane 10 da zama cewa sun gama with the highest profit su ne za share mu wannan profit ɗin nan. The price is to be paid only after a winner after passes the verification procedure of their members area at the Robo Forex company. So wannan akwai some rules which I believe is just about the verification. So then the following types of Robo Forex, MT4, MT5 slash copy FX funding, blah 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 da sauransu. Duka dai you can go through it, but amma mun dai san cewa at the end of the day, when we are sharing my profits and they are just the first 10 winners with the highest profits. Mun gane ko? Su za a share ma wannan profits ɗin nan. So that's wannan kenan for week with CFDs kenan. That's for weekly contest ɗin kenan. So let's look at the other one. So sai na ukun nan, which is the trade day. Wannan is a trade day competition. Wannan kamar yadda gaya mana, rana ɗaya ne kawai wannan. Wannan na rana ɗaya ne kawai za a yi shi, which is on Wednesday. Every Wednesday ne kawai ake wannan competition ɗin. So shi kamar yadda muka gani, pricing is $1,000. Pricing is $1,000. So the first 10 people da suka fi highest, what is it called, profit, su ne za a share mu wannan $1,000. Kamar yadda muke gani, coming soon, 3 days left, which is yau Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, which on Wednesday kenan shine za a fara. So if muka duba rules din shi ma, za mu duba rules din. So muka duba rules din, the first thing za mu ga, trade day contest is held weekly. It held weekly and involve only demo account. Each competition start on Wednesday at 12 p.m. server time and finish at the same time on Thursday. Mun gane ko? Which is 24 hours ne kawai. So the first thing da ya kamata mu ya zama cewa we do kafin we participate in shine verification. Kamar na gaya mana, that's the most important abu. So sannan suka ce in your members area, just like kamar yadda wancan suke, initial deposit was $1,000 And shi ma za su depositing 1 minute before the competition start. Stop out level is 0%. So babu stop out level. Leverage is 1 to 2000. Mun gane ko? 1 to 2000, which means you can go with your lot size higher as much as possible you can. Za ka yi using lot size. And sannan account type is MT4 Demo Pro. Sannan trading platform MetaTrader 4 ne shi ma. Contest ticker currency pairs ne kawai wannan za ku yi trading only. So wannan shi ma babu expert advisory, which is robot, babu script, duk babu trading nasu. So sannan in muka duba winners wannan ɗinsu, first position is $350, second position is 200, third position is 100, while from fourth position to 10th position za a raba masu $50 $50, wanda kuma you can withdraw wayannan profits ɗin nan. In kuma kaga dama, you can still trade with them. So wayannan su ne based on the day competition. So sannan sai the last one, which is the king size competition. King size on MT5 ne wannan. Duka wancan they are all on MT4, while the king size is on the MT4. So muka duba su ma za mu gani is a $1,000. So sannan let's look at the rules. So the time of the contest. The king size MT5 contest is held weekly and involves only demo account. Each competition starts on Thursday at 8 p.m. server time and finish at the same time on Friday, which means shi ma wannan is a one-day competition. Is a one-day competition. It starts 8 p.m. na dare and then end on Friday. That's on Thursday zuwa Friday. Mun gane ko? Sannan shi ma number one thing is verification. The initial deposit is 1000. Stop out level one is 20%. Leverage is 1 to 200. Account type is MT5 Demo Pro. Sannan trading platform, kamar da muka gani, is MT5. So there are the number and size of position open at the same times are not limited. So za ka buɗe unlimited trading da sauransu. You can open as much as possible. Sai dai kawai you can't use robot da kuma script on the trade. You can't use them. So sannan for the price din, shi ma prize pool din is 1000. Prize pool is distributed between 10 best traders of the competition according to their final ranking. So first 10 people da suka yi ending competition din with high what is it called, profit, su ne zai zama cewa za a raba musu wannan $1,000. And so you can also check the remaining rules. Za ku duba remaining rules domin ya zama cewa kun yi understanding abin da yake. So if you look at the participants, let's look at the participant. Let's look at mu ga last person what made profits in the year making in order for him to be on this. So let's see the competition list. Oops. Okay, so let's look at, bari mu ga list. Eh? So muka zo winners, za mu ga amount na winners da suka gama so that we can know how we can get ready for the competition. So kamar yadda muka gani, wayannan duka they are the winners. Wannan Ahmed menene Kamil finished with and as the winner, and he walked out with around $136. So wanda muka ga a nan wurin nan, za mu ga equity curve nashi. Equity curve nashi started with $1,000 and ended with 2,192. So kamar yadda muke gani, balance is 2,230, 200, 2,192. That's abin da ya making. And then these are the profit and loss da ya yi taking for the trades. Mun gane ko? 14 done deals, ya yi taking kusan 14 trades, 12 win and 2 loses, 13 long and 1 short. Mun gane ko? So wannan shine first place da yayi, wannan shine price nashi da ya making. So let's look at another winner again. Let's look at wannan na biyun nan.
SVYAT. So wannan ya gama shi ma at first place, wanda ya winning $155, 3 done deals, trade guda uku ya taking, 3 winnings and 0 losses short, and then he made profit of around 267, $2,679. Kamar yadda muke gani, wannan shine profits in the making. And then if you look at the, okay, bari mu ga trades ɗin. Let's see wani trades they taking. So in muka duba, za mu ga ya taking duka AUD JPY, AUD JPY. This is the price they taking, and these are the lot size they're using: 2 lot size, 7 lot size, 2 lot size, 25 lot size. So kamar na ce mana, duka we can take bigger trades da sauransu. Za mu yi taking bigger lot size da sauransu. So let's look at the other payday, the daily competition. Muga shi kuma last winner, let's see how much he ended up with. So muka zo winners. So kamar yadda muke gani, this is the last winner. So last winner din ya end up with price of $350, and then this is crazy. Muka duba, za mu ga cewa ya yi making kusan around, ya yi ending account shi with around $46,000. Mun gane ko? Tun daga deposit of $1,000 all the way to $46,000, which is so so aggressive. Mun gane ko? So so aggressive. And then let's look at the trades. Bari mu looking into trades and so that mu ga wani trade da wani trade ya taking ya making wannan profit. So muka duba, mostly Euro USD, Euro USD, GBP JPY. These are the two trades they taken. And then look at the lot sizes: 30 lot size, 30 lot size, 100 lot size. So that's the reason they say how you making one crazy profits. And so ban so in cika mu da surutu, but I hope abin da na explaining a nan wurin nan is going to be helpful ma wasu, kuma you are all going to participate and take advantage of it. Kamar yadda na ce, zan yi dropping link na site ɗin domin ya zama cewa kun yi je kun yi registering. Duk wanda yake da sha'awar participating ya registering, ya verification, kuma sannan ya zama cewa ya yi participating. So in kun samu wannan video din very helpful, ku yi subscribing ma wannan channel din, ku yi liking video din, ku yi sharing domin ya zama cewa it reach a lot of audience, kuma wasu ma su ma sun karu da shi. So